Haka ne, na farko mutum 323 'yan fashin daji suka kashe a duk faɗin jihar Kaduna cikin wata 3. Har wa yau kuma 'yan fashin daji sun raunata a mutum 244. Cikin wannan wata 3 ɗin kuma 'yan fashin daji sun yi garkuwa da mutum 949. A cikin wannan adadin akwai maza 550, sannan kuma mata 317, sannan kuma ƙananan yara 82. Kuma sun sace shanu 3,289. Daga ƙarshe kuma sojoji da kuma 'yan sanda wadda ke aiki a ƙasa sun kashe 'yan fashin daji guda 64, sannan kuma ɗaruruwar su an kashe su daga hare-hare wadda sojan sama suke yi.
To kamar a waɗanne yankuna ne na ita jihar Kaduna waɗannan hare-haren suka fi ƙamari?
To a nan tsakiyar mazabar Kaduna ta tsakiya, abin da ya a Birnin Gwari da ƙaramar hukumar Igabi da kuma Giwa da Cikun da kuma ƙaramar hukumar Kajuru. Kagan a misali ko a cikin mutane a 323 wadda aka kashe, mutum 236 daga cikin wa'annan ƙananan hukumomin ne. Ƙaramar hukumar Birnin Gwarin mutum 77 aka kashe, Cikun kuma 52, Igabi kuma 45.
Kamar wani zai tambaya, menene hikimar fitar da waɗannan alƙaluma da kuke yi a lokaci-lokaci?
Na farko, yana da kyau mutane su san halin da ake ciki, ba mu yarda da rufa rufa ba. Na biyu kuma zai taimakawa a san girman wannan matsalar a kuma ƙara kaimi. Kaga yanzu wannan rahoton ya nuna inda ake da ƙalubale, to a hukumar sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sandan ciki da sauran wadda suke da ruwa da tsaki, kaga wannan zai taimaka masu su zage damtse. Kuma a matakin jiha mu kuma wannan na manuniya ce da lallai cewa muna da isassun bayanai akan abubuwan da ke faruwa, saɓanin wasu sharhi wadda za ka dinga ji a kafafen yaɗa labarai wadda ba daidai ba ne, sai dai ma dai kawai su sa matsalolin nan su ta'azzara.